Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Abbasu radiyallahu anhu. Wannan shine tarihin Sayyidina Abbas, yadda Allah ya tabbata a gare shi, baffan manzo Allah kenan. Wulida qabla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sanataini. Shi an haife shi ne kafin manzo Allah da shekara 2. Wa aslama qabla al-hijrati, sannan ya musulunta ne kafin a yi hijira. Wa kana yaktumu islamuhu wa huwa muqimun bi Makkata. Shi ya kasance yana ɓoye musuluncin shi, sannan mazauni ne a garin Makka. Wa yaktubu akbarul mushrikina ila Rasulillah, sannan ya ɓoye kanshi ne saboda ya rinka rubuta labarin kafirai yana turo wa manzo Allah halin da kafiran suke ciki. Wasu adadahu bil hijrati, sai ya nema da a cikin hijirar da yake da shi a za a yi da shi. Fakataba ilaihi, sai manzo Allah ya rubuta a zuwa gare shi, ya am, ya kai baffana, a ƙin makana kallazi an tafi Makkata, ka zauna a wurin da ka kasance kana rayuwa a wurin a cikin garin Makka. Ma'ana manzo Allah ya umarce shi da ya zauna a garin Makka ba sai an yi hijira tare da shi ba. Fa inna Allah azza wa jalla yaktumu bikal hijra, cewa Allah maɗaukaki ya karɓi hijirarka ya cika ta, ka zama ka yi hijira cikakka, kama ka tama biyin nabuwa, kamar yadda Allah ya cika mu annabta ta, haka Allah ya cika ma hijirar da za ka yi. Ruya lahu, an rawaita a gare shi kamsa wa salasuna hadisan, hadisi 35. Wa mata bil Madinati, ya rasu ne a garin Madina sana 38 wa ƙila 34 hijira. Wasu suka ce ya rasu ne hijira tana shekara 32, wasu kuma suka ce hijira tana shekara 34. Wa umruhu, shekarunsa kuma sun kasance lokacin da ya wafati 88 sana, shekara 88. Wadufina bil baqi'i, sai aka birne shi a makabartar Baqi'a. Wannan shine tarihin Sayyidina Abbas, babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.